Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da bibiyan mu, muna muku fata alheri. Wannan bidiyo dai da na kawo muku ya danganci da biyan haji da umara. Biyan hajin da aka yi ma talakawa, ko in ce aka yi ma talaka ba a neman shawarar shi. Wannan ya danganci bidiyo ne da Abakale ya yi wanda ya shafi wannan magana da ta batun biyan haji. Wannan dai tambayoyi ne da za mu ma Abakale, ko in ce tambaya ce za mu ma Abakale dangance da ya kawo haske da kuma ƙarin bayani, ko in ce waye ma mutane kai dangance da shi wannan lamari. Ya saboda shi dai Abakale ɗan gwagwarmaya ne, kuma mutum ne wanda shike shugaban matasa na, wanda yana gwagwarmaya, yana kuma faɗi tashi ya ga matasan Nijar sun sami kyakkyawar rayuwa ko kuma sun sami ci gaba. Wannan shine tambayoyin da nake ma Abakale. Abakale da za mu haɗa ku da shi ba mun cika ku da dogon surutu ba, saboda ku ji abin da muke ɗauke da shi. Abakale da bismillah. Ku bi mu cikin wannan bidiyo. Idan farko ne zai tafi wannan tasha ta mai Albarka Media TV, ku mana subscribe, ku like, ku share. Mun gode da kuke mana a kowane lokaci. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Idan farko ne zai tafi wannan tasha ta mai Albarka Media TV, ku mana subscribe, ku
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan jarida Duniya TV ko? To ina maka fatan alkhairi. Lalle sunana Isa Musa wanda aka fi sani Abu Khalid. Lalle zance na satin nan ya ɗan tado ƙura na zuwa hajjikin nan. To ni abin da zan ce maka nan shine ni ba ruwana da cece kucen da mutane za su yi. Duk abin da yake alkhairi ne a gare ni, zata gyara ni, na zauna na yi nazari, to shi zan yi kawai. In baka mini shi, shi kenan, kowa ya kama gaban shi. Haka nike. Sannan kuma abin da ya shahi aikin haji. Aikin haji a musulunce farilla ne ga duk wanda Allah ya wadata da arziki, yake da halin zuwa Makka bai tai ba. Mutum zai iya rayuwar shi, ya yi addini, ya yi ibada har ya mutu ya koma ga Allah bai tai Makka ba, bai samu kuɗin zuwa haji ba, kuma addinin shi ya yi. Ni a iya tunanina yau masu kuɗinmu da yawa ina gani da 'yan siyasa suna kai mutane aikin haji. Sama da mutum takwas da na sani, yau wata na 6 a cikin Nijar, mutum takwas abokai gare ni kud da kud ina waya da su. Wallahi sun tafi Makka sun dawo ko maganin 10,000 ba su iya yi, ko dala ba su da, sai bara. Sai su tafi wurin wane, wane, wane babban alaji su roƙa su ce ba su da abinci a gidansu a biya musu, a sai musu buhun shinkafa ba su. Me amfanin wannan rayuwa? Matasan Nijar sama da mutum miliyan, kusan mutum miliyan 4 suna ƙasashen waje na 'yan Nijar, matasa miliyan 4. Wannan matasan me aka musu tanadi? Allah ma ya ce ka san ni kamun ka bauta mini, ka fara gina mutane kamun ka ɗora su kan wata hanya daban. Ni a iya tunanina kenan. Kuma sannan abin da zan gaya ma, ka gaya ma mutane su ji, al'umma. Ni ko yau Allah ya azurta ni da miliyoyin kuɗi, ba yawaita zuwa Makka ba ne yake gabana. In dai na sabke falali ya wadata ya ishe ni. Da na tayi Makka na dawo na tayi umara ya ishe ni. Wannan kuɗin da zan yi yawaita ya Makka miliyan 3, miliyan 2, zan bincika a cikin unguwar da nike mutum nawa ne suke zaune ba su da sana'a, mutum nawa ne ba su ci abinci ba. Baiwa a cikin unguwarku sama da gida 10 ba su da abincin da za su ci, kai ka tai ka zuba kuɗin Makka ka tai, kuma dama ka taɓa zuwa. Kenan gina al'umma ne. Akwai hakkin maƙwabtaka, akwai matasa, akwai 'yan garinku, akwai matasa 'yan garinku suna zaune ba su da aikin yi. Ka ba su jari na jika 100 100. Ka sa musu doka duk wata ga abin da za su maido maka har su biya ka. Wannan shine ni tunanina kenan. To gaskiya ni ba wani jari ba ne da yawa nan nema. Abin da nake buƙata na buƙata a gaggawa, abin da shi na kwatanta ma wa'incan mutanen ma da suka kira ni suka tambaye ni lokacin da abin ya faru, na ce ina son tabul da kujerun shi huɗu. To kowace tabul da kujerunta guda biyu, guda huɗu, abin da suke jika 60. To ina son guda huɗu, kenan ka auna za su tashi jika 240 ko? Yawa, sannan ina son frigo, ita ma 200 da wani abu take. Kenan kaga 500 duka ta ƙare mini komai da komai.
In kuma ban samu tabulkin huɗu ba, in na samu biyu ma sai ban. Biyu ma kaga 60 60, 120 kenan. Na samu firigo na hannu, akwai na 150 ina iya samu na hannu. Kenan sa ka ga jika nawa? Jika 300 ma ta wadata su. Amma bai yiwuwa ina cikin wannan yanayin kawai ka ce mini kawai ka biya mini wata ƙasa, ka kashe mini mutum, ka kashe mini kuɗin da ya kai miliyan kusan 4 kawai don in yi bulaguro in dawo. Kuma mutane masu cewa in ka taimaka ka roki Allah, addu'ar ka Allah zai karɓa ya azurta ka. Ko a nan ma Allah zai azurta ni. Ko a nan malamai suka ce a nan cikin masallacin garinku akwai aikin da za ka yi ka samu aikin haji, ladan haji da umara. Nan nan duk mutumin da aka yi sallah asuba da shi ya zauna bai tashi daga inda yake ba, yana ta roƙon Allah, yana addu'o'i, yana askar, yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ta kai rana ta hito yana wurin, bai tashi ba daga wurin sai da rana ta hito, to yana da lada kusan na umara ne ko na haji ne, wallahu alam. Haka na ji malamai suna faɗi. To saboda haka zuwa haji abu ne mai kyau in Allah ya azurta ka, in baka da wadata ba dole ba ne. Zata wadace ni, zan ci amfani a cikinta, al'umma su ci amfani a ƙarƙashina, matasa. To ita ce sana'ar restaurant, abinci kenan. A nan ya mai kaso 85 gwarawa ne suke sai da abinci. In ka ci abincin ma fiya wata ma sai an saida maka. Muko nan in ka ci abinci ga karuf ga glass, zaka zuba ruwa ka sha, baka biyan ko dala na ruwa. Amma zaka ga wurare daban-daban gwarawa ne, ba 'yan ƙasa ba ne suke sai da abinci yanda suka ga dama suke sai da shi. Me yasa mu ba za mu yi ba? Ba ina adawa akan 'yan ƙasashen waje suna zo suna cin abinci ba, suna sai da abinci, a abu ne mai kyau. Amma me zai hana ni matashi in zo in yi wannan sana'a? Me zai hana? Kuma mu shugabanni mu ne ake ya dace a gan mu irin wannan abun. Mu ne ya dace mu riƙa ba da misali irin wannan, wanda celebrity duniya ta sani, ko kai wani shugaba ne, ko kuma wani shugaba ne ɗaya daga cikin na matasa, ko kuma shugaban wani ƙauye ne, to kai ne ya kamata ka riƙa ba da irin wannan misali. Kuma na sha gaya muku, ni duk abin da kuka ga na yi na wallafa abu ne na amfani, matasa suna koyi da shi in sana'a ce. Dan wanga sana'a da na buɗe, matasa diya suna mini tambayoyi. Ya ne taxi tana ba da kuɗi, kabu kabu yana ba da kuɗi, sana'a wace sana'a ce zan yi shugaba, wace sana'a ce zan yi in na zo Nijar shugaba, wace sana'a? Ana kira na ta ko ina, ina ba da shawara saboda ina sa ido in ga menene ya dace a Nijar kai dan ka zauna a cikin ƙasa, ka bar wannan ya wuce wucen.